A Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari ya gana yau da shugabannin hukumomin tsaron ƙasar da kuma gwamnonin jihohin Borno da Kaduna da kuma Adamawa. Taron da ya zo ne kwana ɗaya bayan da shugaba Buhari ya ce ya umarci jami'an tsaro da su ɗauki matakan ba sani ba sabo akan duk wanda ya yi ƙoƙarin kawo cikas ga zaɓen da za a yi a ranar Asabar mai zuwa. To yanzu haka muna tare kai tsaye da Ibrahim Mijin Yawa daga Abuja. Ibrahim, menene ƙarin bayani?
To Alhaji, ƙarin bayani kamar yadda ka faɗa shine shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a yau ya gudanar da taron harkokin tsaro inda ya gana da gwamnonin wato Borno da Adamawa da kuma Kaduna. Waɗannan jihohi guda uku jihohi ne da ke fama da matsaloli tsaro. Misali, Borno tana fama da hare-haren Boko Haram. Idan za ka iya tunawa, ranar da ya kamata a ce an yi zaɓe, 'yan Boko Haram sun kai hari garin Jiddari Polo inda suka kashe akalla mutane 10. Haka ma lamarin yake a jihar Kaduna, wanda dab da zaɓe gwamnan jihar ya yi ikirarin cewa an kashe Fulani 60. Kuma bayan wannan taron wato harkokin tsaro, gwamnan ya yi gana da manema labarai inda yake cewa mutanen ma da aka kashe a Kajuru sun haura mutum 60, sun kai kusan mutum 100. Saboda haka wannan taro da waɗannan gwamnan jihohi yana da matuƙar mahimmanci a daidai wannan lokaci da Najeriya take shirin tunkarar manyan zaɓuka.
To Ibrahim, jam'iyyar adawa ta PDP ita ma ta yi wani taro a yau, ko me taron ya mai da hankali a kai?
To jam'iyyar adawa ta PDP ta gudanar da taro a yau kuma ta shafe tsawoyi da dama, wato tana tattauna wato kalaman da shugaba Muhammadu Buhari jiya, inda ya ce ya umarci jami'an tsaro su ɗauki matakin ba sani ba sabo akan mutanen da suka zo wato suka yi ƙoƙarin kawo cikas ko kuma sace akwatunan zaɓe a ranar da za a yi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki. Jam'iyyar ta sake yin Allah wadai da wannan batu, ta ce kuma wani al'amari ne da yake yi wa wato zaman lafiya barazana. Baya ga ita wato PDP, ita ma wato hukumar zaɓen Najeriya INEC ta gudanar da irin wannan taro, kuma shugaban INEC din ya sha tambayoyi. Ɗaya daga cikin tambayar da aka yi masa shine batun wato sace akwatin zaɓe, amma amsar da ya bayar a wajen shine akwai dokokin hukumar zaɓe, ita za ta kula kuma za ta hukunta kuma za ta ɗauki mataki akan mutanen da suka yi ƙoƙarin kawo cikas ko kuma sace akwatin zaɓe.
To
A matsayina na ɗan Najeriya, gaskiya ban ji daɗin wannan kalamai ba. Domin abin da ya sace ban ji daɗin wannan kalamai ba, a matsayin shi na shugaban ƙasa, idan ba zan manta ba, tsohon shugaba Jonathan ya yi bayani akan cewa bai son ran mutum ɗaya ya halaka a saboda shi.
Duk wani abun da zai kawo zaman lafiya da cin gaban ƙasa, ya kamata al'umman ƙasa 'yan Najeriya su ba da goyon baya. Demokradiyya muke, akwai tsari, akwai doka da kuma oda da kuma hukunci. Na'am, in shugaba ya yi wannan magana, in ba daidai ba, akwai inda za a gera shugaba magana, a gaya shugaba ga kuskurenka, amma kar a mayar da abun gera irin ta munafurci.
Hakan maganar da ya faɗa ya yi daidai akan haka. Sabida kamar a ce an sace akwatin zaɓe, kamar tarwatsa ƙasar nan ne ai ga baki ɗaya. Kaga koyin hakan gaskiya daidai ne. Ni ma na goyi bayan haka.
To Ibrahim, mun ji 'yan Najeriya suna mai da martani a game da kalaman da shugaba Buhari ya yi. Ko ita jam'iyyar APC mai mulki ta mai da martani ga wannan cece kuce da ake yi?
Jam'iyyar APC ta mai da martani game da wannan cece-kuce da ake ta yi a Najeriya, kuma hakan ne ma ya sa ɗazu na tuntuɓi Honorable Faruk Adamu, wanda shi mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaba Muhammadu Buhari, ya kuma yi min ƙarin bayani game da abin da wannan kalamai ke nufi.
To na farko dai shugaban ƙasa yi daidai, domin kaga da dai tashi faɗa bai ce 'yan jam'iyyar APC ko 'yan jam'iyyar PDP ba, kuma bai ce a yi kisa ba kamar yadda suke faɗa. Saboda haka za ka iya kallon abin ta guri biyu. Satar ƙuri'a, satar akwatin zaɓe daidai yake da juyin mulki. Hukuncin juyin mulki kuma shine kisa. Domin inda ka saci akwati ka je ka nema ka karkata abin da jama'a suke so, ka yi juyin mulki.
Kuma kowa ya sani hukuncin juyin mulki a ko'ina kisa ne. Ta wannan ɓangaren kenan. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma, ai ba fito ya ce a kisa ba. Cewa ya duk wanda ya wannan, in Allah ya yarda wannan shine laifinsa na ƙarshe da zai yi. Wato kaga in ka duba ta wani ɓangaren shine wato watakil idan aka hukunta mutum, kowane irin hukunci aka yi masa, watakil zafin wannan hukuncin zai sa mutum ba zai kare ba. Saboda haka wannan magana ta yi daidai. Kuma idan dai ba mutum dama yana sai wani laifin ba, ina shi ina nadama.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Dubban jama'a sun yi maci a Paris da sauran biranen Faransa domin nuna adawa da karuwar hare-hare akan Yahudawa a ƙasar. A hari na baya-baya an zana alamar nan ta 'yan Nazi da fenti akan kabura kusan 80 a wata makabartar Yahudawa da ke gabashin ƙasar ta Faransa. Tun farko a lokacin da ya ziyarci makabartar, shugaba Emmanuel Macron ya ce harin abu ne na rashin hankali. Shugabar hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna matuƙar damuwa a game da makomar fararen hular da ke yunkurin tserewa daga yankunan arewacin Siriya waɗanda har yanzu ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar IS. Kakakin Michelle Bachelet ya ce iyalai kusan 200 sun makale a wani ƙaramin yanki da ke hannun IS ɗin, kuma ga alama an hana su ficewa daga yankin. Ta yi kira ga ɓangarorin da ke yaƙi da su yi iya ƙoƙarinsu domin kare fararen hular tare da sama musu hanyar da za su fice. Ministan tsaron Venezuela ya watsi da kiran da shugaba Trump ya yi wa sojojin ƙasar da su yi mubaya'a ga jagoran 'yan adawan ƙasar Juan Guaido. Vladimir Padrino Lopez ya ce sojojin Venezuela za su ci gaba da sintiri a kan iyakokin ƙasar don hana a shigo da kayan agaji. Ranar Litinin ne Mr. Trump ya ce sojojin za su yi da na sani idan ba su yi goyi bayan Mr. Guaido ba. Japan na ƙoƙarin shawo kan matsalar aiki fiye da kima da ma'aikatan ƙasar ke yi. Wannan al'amari dai shine ummul uba'isin matsalar yawan mace-mace da ma raguwar haifuwa da ake fama da ita a ƙasar. Wakiliyar BBC Mariko Oy ta leƙa wani kamfani don ganin irin matakan da yake ɗauka don kyautata lafiyar ma'aikatansa. Ga Aishatu Musa da fasarar rahotonta.
Wani ƙaramin jirgi mara matuƙi kenan yana zagaye wani ofis. Yana sa ido ne akan ma'aikata, amma ba ƙwazon su ba. Yana ƙarfafa musu gwiwa ne su tashi su tafi gida.
このうるささが逆に早く帰らせることにもつながります。
Yana cewa ne ƙarar da drone ɗin ke yi za ta sa galibin ma'aikatan su tafi gida.
もともと日本はサービス残業。
A Japan, an jima ana fama da wannan matsala inda ma'aikata ke yin aiki fiye da lokacin da aka ƙayyade musu, kuma kyauta.
A cikin 'yan shekarun da suka wuce, an yi taɓullo da fasaha iri-iri da nihin kyautata lafiyar ma'aikata. Wannan fasaha mai amfani da tabarau tana sa a gane natsuwan ma'aikaci. Makasudin kuma shine taimakawa ma'aikatan su ankara cewa suna buƙatar su ɗan huta.
Sauye-sauyen da ake yi a ma'aikatu a halin yanzu suna mai da hankali ne akan rage yawan sa'o'in da ma'aikata ke yi. Muna buƙatar mu yi nazari akan ingancin aiki da kuma jin daɗin ma'aikata domin samun ci gaba na zahiri a ma'aikatu.
Waɗannan na daga cikin matakan da kamfanonin Japan ke ɗauka. To sai dai domin samun ci gaba mai ɗorewa, kamfanonin suna buƙatar su tantance yawan ayyukan da suke so ma'aikatansu su yi.